To jama'a, an zauna a gidan iyayen Amina, uba, uwa, Amina, Kabir da sauran 'yan uwa. Kabir yana magana cikin natsuwa, yana neman a saurare shi. Yana cewa ya dawo ne domin ya gyara komai. Amina tana kallonsa, amma zuciyarta ba ta da tabbas. Sai aka ji sallama a ƙofa, jami'an 'yan sanda suka shigo. Kowa ya tsaya cak. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce, "Kabir Yusuf, muna da umarnin kama ka." Kabir ya yi shiru, ya sunkuyar da kai. An bayyana cewa Kabir yana da alaƙa na kasuwanci da sarrafar miyagun ƙwayoyi. Wannan ne dalilin ɓacewansa. Daga nan sai aka kama Kabir aka yi gaba da shi. Amina ta kasa magana. Bayan haka ne iyayen Amina suka ce, "Za mu dakata, ba za mu tilasta auren Amina ba yanzu." Amina ta sauke lumfashi, ba don farin ciki ba amma don sauƙi. Wannan na nufin an samu lokaci, lokaci don gaskiya, lokaci don makoma. Wannan shine ƙarshen labarin Ruwan Zuma. Ku saka mana ra'ayinku a comment section. Kar ku manta ku yi liking, ku kuma yi sharing, sai ku yi following ɗinmu don samun labarai kamar haka. Ruwan Zuma.